Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafin Alkawarin So a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na 38 mun sai ne inda Abubakar ya ce, Maryam, ana so a yi min auren dole, gashi kuma kika ce min a yi miki miji. Abubakar, kai ne da laifi, ba yadda ban yi ba, ba ka yi min magana ba, so kake in yi ta zaman jiranka kuma ba mu yi maganan aure da kai ba? Abin da za ka yi shi ne ka yi addu'a Allah ya sa waccan da babanka ya zaɓa maka ta zamo ita ce mafi alheri. Maryam, ba za ki gane ba domin ko? Ya kalle ta ya ce, don Allah ki gaya min gaskiya, hankalina ya kwanta. Ta ce, na saba yi ma karya ne?
Gamo, gamo,
Farin gani.
So gamo na jini ya yi min sansani, inda duk yake gumba zai min nisa ba.
So gamo na jini yayi mun sansani, inda duk kake gun.
Tana kallonsa, Abubakar ya rasa ya zai yi, har ya tashi ya tafi. Maryam tana kallonsa ta ce, za ka tafi ba sallama? Abubakar ya ce, Maryam, akwai damuwa, ke ce hope ɗina. To ma ba komai. Abubakar ya fita. Abubakar ya tafi, Maryam kuma ta shiga cikin farin ciki. Cikin ƙaramin lokaci Abubakar ya yi sallama gidan Alhaji Fahad. Mubinat ta karɓe shi da hannu biyu. Abubakar ya ce, Mubinat, mahaifinki bai miki magana a kaina ba? Ta ce, eh, to abun da ya kawo ni kenan. Ga abun da mahaifina da naki suke shiri. Idan ban fito da mace ba, ke kuma baki fito da miji ba, za a yi mana auren dole. Ta ce, to ni ban san da wannan magana ba, mahaifina bai faɗa min wannan magana ba. Abubakar ya ce, to shi kenan, abun da nake so in sani kenan. Sai ya yi sallama da ita ya tafi, ya ji daɗi a zuciyarsa matuƙa. Ba da jimawa ba Maryam ta je kiran Almustapha, assalamu alaikum, ta yi sallama. Wa min alaikum salam, ya amsa, ya masoyiyata. Na kammala yanzu, ina za mu haɗu? Ta ce, mu haɗu a gidan da ka samo min nan. To shi kenan. Mubinat ta fara shirin, haka ma Almustapha ya fara shiri. Bayan Mubinat ta kammala shiri ta shiga hanya. Sanusi da Sa'adat suka yi waya suka haɗu kamar yadda suka shirya. Sanusi ya ce, Sa'adat, menene abun yi? Ni na san inda Salim yake. Na sauka a wani gidan Alhaji ne, kuma na ga Salim da wani suna zaune a kamfanin abokin wadda na sauka a gidansa. Sa'adat ta ce, ni yanzu haka na zo wannan gari ne domin wadda Salim yana ƙaunarta ta ce ba ta so ma ta ji sunan shi, balle shi da kanshi. Shi ne wani ya ce in zo nan garin, idan abun ya ci tura sai na bayyana a gabansa. Yanzu haka ma baya so in dinga fita domin baya so a sani na zo Abuja. To shi kenan, abun da za mu yi shi ne tunda na san inda za mu haɗu da Salim, ki koma gida, amma ina so in san inda kike zama. Sa'adat ta ce, to mu je in nuna maka. Suna cikin tafiya sai suka hango Mubinat tana tafiya cikin mota, ga waccan da Salim yake bibiyanta. Sanusi ya kalle ta ya ce, ai wannan ina ganin ta kullum. Suna isowa ta nuna masa inda take da zama. Sannan Sanusi ya tafi. Almustapha ya gaji da jiran Mubinat, ya kira ta ta waya. Tana ɗagawa sai ta ce, masoyi, gani nan zuwa yanzun nan. Tana isowa, amincin Allah ya tabbata gare ka masoyi, shugaban zuciyata. Amincin Allah ya tabbata gare ki ke ma ya masoyiyata, mamallakin zuciyata, sannu da zuwa. Kana cikin aiki sosai, to wai yaushe za ka huta, kullum aiki? Rayuwa kenan. Ya su daɗi? Suna nan lafiya. Na zo batun maganan aurenmu ne domin na sanar da mahaifina cewa za ka zo. Sai ka ce ka yi shiri domin zai iya ce a ɗaura mana aure a lokacin. Almustapha ya ce, yanzu dai bana da kuɗin isasshe na shirin aure. Za mu gana da shi, ni kuma sai na fara tanadi. Haɗuwanmu da shi yana da kyau. Mubina ta ce, kuɗi ba shi ne damuwa ba, kawai abin da nake so shi ne ku je ku gaisa, na san zai tambaye ka cewa kana so na da kuma a shirye kake.
Waiwaye a Kashi ado ne ga mai tafiya, to ki san haka so ado ne cikin zuciya. Zana ja tunga bisa san ki na turjiya, je ki shelanta ke kin samu gangariya ko cikin mata.
Idan ka ce kana so na kuma a shirye kake ko kuma baka shirya ba, zai iya ce zai baka kuɗi a ɗaura mana aure yanzu. Almustapha ya ce ni idan yanzu aka ce a ɗaura mana aure in biya sadaki ai ba laifi zan iya. Mubinat ta ce ya masoyi, kai ne wadda nake alfahari da kai. Zamana a duniya ba tare da masoyi ba akwai damuwa. Zama a duniya ba tare da farin ciki ba akwai damuwa. Na ɗauki shekaru da dama ina neman wadda zai biya min bukatata. Allah bai ban iko ba, Allah bai ban ikon samu ba, kuma gashi Allah ya haɗa ni da kai. Na ɗauki lokuta ina neman ka, saboda haka ka rufa min asiri. Yaushe za mu je wurin? Yaushe za mu je wurin mahaifina? Kar ka damu, idan kuɗi ne zan baka. Abin da nake so da kai shi ne idan ya ce ka shirya sai ka ce eh. Duk abin da ya ce maka sai ka ce masa eh. Almustapha ya ce ba komai insha Allahu, sai mu sa rana ko? Ta ce gobe za ka zo. Ya ce to shi kenan. Mubinat ta sumbace shi sannan suka yi sallama. Abubakar ya je ya kwanta yana tunani shin ya zai yi? Maryam an yi mata miji, sannan kuma Mubinat babanta bai yi mata magana ba. Na san kuma Alhaji zai sani dole in fito da macen aure tunda ya fara magana cewa ya fara gajiya. Abubakar ya fita waje ya haɗu da Sanusi ya tambaye sa ina Alhaji. Abubakar ya ce ni ma yanzu na shigo gida. Sai Abubakar ya riƙe hannun Sanusi suka shiga cikin ɗaki. Ya ce Sanusi, ga abin da Alhaji yake shiri. Ga abin da Alhaji yake shirin yi. Idan ban kawo macen aure ba zai min auren dole. Sanusi ya ce Alhaji ba zai yi maka auren dole ba. Abin da yake so da kai shine ka yi ƙoƙari ka samu wanda za ka aura domin hankalinsa ya kwanta. Ka kwantar da hankalinka ka nema wadda kake so a hankali, domin na ji yana magana a kai cewa yana so ya yi wa abokinsa magana akan ya haɗa ku da ‘yarsa, amma shawara ya canja ya ce zai baka lokaci, kuma na san zai dinga yi ma magana a kai kan cewa kai sauri. Abubakar ya ce na gode. Abubakar ya fita ya tafi wurin aiki. Maryam kuma sai murna take yi, ta rasa ma me za ta yi. Abubakar yana zama wurin aiki sai ya ji wayarsa yana ringin. Assalamu alaikum ya ɗauki wayar. Wa min alaikum salam. Ta amsa. Abubakar da fatan kana lafiya. Lafiya ta lau ya amsa. Maryam ta ce yanzu baka jin komai? Ba za ka yi yadda zan aure ka ba? Ko ba ka so in ƙyale wancan da aka yi masa alkawari cewa zan aure shi? Abubakar ya ce wannan cin amana ne domin ni ne da laifi. Yanzu ban san me zan yi ba. Abin da za ka yi shi ne ka zo ina gida. Yanzu ina wurin aiki. Idan na tashi zan same ki. To shi kenan. Al'amin kuma ya kira Mubina ta waya. Assalamu alaikum. Wa min alaikum salam ta amsa. Na ji daɗi da wannan kiran da kai min. Al'amin ya ce godiya nake. Kwana biyu na ji ki shiru shine na ce bari in kira ki mu gaisa. To Allah ya saka da alheri. Ka san wani abu kuwa? Gobe ina so ka zo ka kasance da ni domin wadda zan aura zai zo ya gaida babana daidai ka san shi. To Allah ya kai mu, amma ina cikin aiki kwanan nan. Ko da ban je ba sai wata rana zan same ki daidai na san inda gidanku yake. Kwanan nan ban da kuɗi, in babu ai zan dinga kiranki mu gaisa. Mubina ta ce ina kake yanzu? Ina gida. Ka zo bakin titi wurin da ake sayar da kaji mu haɗu. Cikin ƙaramin lokaci Al'amin ya tashi ya same ta, ta ba shi 50,000, ya yi mata godiya.
Sasan ki na turjiya, je ki shelanta ke kin samu gangariya ko cikin mata.
To masu sauraro, a nan za mu tsaya, ku dakace mu a kashi na 40.